Tabbas, bayan magana akan bearish fair value gap, so ya kamata mu yi magana akan bullish fair value gap shi ma. Shi ma wannan ɗan uwan ɗayan ne, yanda wancan yake haka wannan yake. Amma ina so mu tsaya mu nutsu mu fahimta. Shi fa don ka fahimci iya fair value gap, suna ɗaya daga cikin PD array. Za ka iya dubawa idan a TikTok kake, ka duba ƙasan mu, za ka ga karatun da muka yi akan PD array da kuma menene PD array. Za mu ke ɗauko su ɗaya bayan ɗaya ne muna sake muku bayani. Ga duk kuma wanda yake son fahimtar su, so zai iya zuwa YouTube channel ɗinmu. A iya zuwa za ku ga link ɗin a bio, za ku iya dubawa ku gani. Menene ake kira bearish fair value gap da bullish? Mun yi magana akan bullish fair bearish, yanzu za mu yi magana akan bullish. Yanzu idan kuka tsaya kuka nutsu, za ku ga wannan gap ɗin da muke da su a nan gurin ba su haɗe ba a nan gurin. To kun ga za mu iya kiran wannan bullish fair value gap kenan. Wannan zai iya zama bullish fair value gap, ba ma zai iya.